A wannan zamanin namu da komai yayi tsada, mutane suna cikin wani hali wanda harkan har ta kai ga iyayenmu mata da 'yan mata da ƙananan yara suna fita bara. Wa'inda suna fita ma ba tare da sanin mazajensu ba. Wa'inda suka riƙa abun ma za ka ga da fuskarsu suke yawo. In kin sauka a mota ko in ka sauka a mota, za a ce wai malam ka taimake ni da kuɗin da zan shiga mota, bani da shi. Alhalin kuma bara take yi. Wa'inda suke jin kunya ne za ka gansu har da niƙabi, wasu da face mask. Idan kin san kina jin kunya, ba kya so wani ya ganki, kuma kin san kun shiga halin da ba za ku iya samun yanda za ku yi ku sarrafa ba. In kina da hali, ki koyi sana'o'i, ga sana'o'i nan kala daban-daban wanda za ki domin ki rufa ma kanki asiri. Idan ba ki da jari, za ki iya neman aikatau wanda kin ga ba za ki saka ko sisin kwabonki ba. Za ki je ne ki yi aiki da jikinki da lafiyarki domin a biya ki. Amma za ku zo kuna yawo a kan tituna, a kan hanyoyi kuna bara, wanda hakan kwata-kwata kuna zubar mana da mutunci ne, wanda kuma bai kamata ba. Ana kallon ku a ƙasƙantacce kuma a wulaƙantance, wanda hakan kwata-kwata bai kamata ba. Ya kamata a ce iyayenmu mata da ku 'yan mata kanku, wanda abin ya kai ga har matan aure wasu ma za su fito daga gidajen mazajensu, daga lokacin da miji ya sa ƙafa ya fita gida, ita ma za ta saka ƙafa ta fita gida, wai za ta tafi yawon bara. Wannan wace irin lalacewa ne a ce kina mace uwa, ke da za ki ma 'yarki faɗa, kuma ke ce yau za a ce wai kin fita kina yawon bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, ku yi wa kanku faɗa, bara ba abin arziki ba ne ba. Ko nakasassu da suke yi, akwai nakasassun da sun gwammace su yi sana'a akan su yi bara. Ballantana ke da lafiyarki, yatsunki biyar, ƙafarki biyu, hannunki biyu, ba ta inda Allah ya rage ki. A madadin ki je ki sana'a ko kuma ki aikatau, sai ki zo kina yawo akan hanya kina bara, wani ya wulaƙanta ki, wani ya zage ki, wani ya Allah wadai da ke, baki san bakin wasu ba. To mata, don Allah ya kamata a ce mun kiyaye akan wannan, hakan kwata-kwata ba shi da amfani. Kana sauka daga mota fa za ka ji ta ce, don Allah ki taimake ni da kuɗin mota, kuɗin mota na ne ya ƙare. Alhalin kuma ba haka ba ne, sun fake da hakan ne suna bara. Bara fa, bara fa, maimakon ki tashi ki je ki nemi na kanki, ba abin da ya kai neman na kai daɗi. Kina mace in kina zuwa ki je ki nema ma, ai abin alfahari ne a gare ki. Za ki dinga alfahari duk inda kika je, za ki yi prouding cewa ai ina tashi in je in nemi na kaina. Amma ko da yaushe kin zauna zuciyarki ta mutu, sai wani ya ɗauko ya baki, ta ya za a yi ki motsa? Ya rayuwarki za ta yi ta ci gaba? Ba za ta taɓa ci gaba ba, tunda kin daƙwafar da rayuwarki a guri ɗaya. Wala Allah ma kina da wani talent ɗin da Allah ya baki wanda ke kanki baki sani ba, wani ne zai iya gaya miki. Amma kuma ba za ki je ki amfani da wannan damar taki ba, sai ku zo kuna zubar ma da kanku mutunci a tituna da kan hanyoyi. Mata, ya kamata mu gane, mu sani cewa muna da daraja fiye da yanda ba ma tunani. Allah ya yi mana daraja fiye da yanda ba ma tunani. In ka wulaƙantar da kanka shine mutane za su wulaƙanta ka, amma in ka daraja kanka dole mutane za su daraja ka. Na gode, mata ku kiyaye wannan.